Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan zangon namu na uku na koyan computer networking in Hausa. Sunana dai Yahaya Sani Usman. Wanda yake bibiyar mu ya san cewa yanzu za mu tashi akan VLAN ne, saboda mun yi bayani akan VLAN akan switch ɗin can. VLAN shine virtual local area networking, wanda za ka iya virtualizing ɗin network naka into segment, into section section da za ka iya improving ɗin performance da security ɗin kuma network ɗinka. Muka ce idan ya zama cewa kana da department da yawa, kamar a university ne, high institution ko kuma organization, kana da department, let's say a ce kana da bursary, kana da admissions, kana da student affairs, kana da administrative abu nan. So za ka iya kowanne ka bashi IP address ɗin da ya kamata ya amfani da shi a segment nashi akan network ɗin, ko kuma da department department, school schools kenan, school of engineering, school of health, school of law, duk wayannan abubuwan za ka iya segmenting nasu ka ba su IP address nasu. Shine muka ba da example da kamar yanzu wayannan, alal misali muka kawo devices na suna maka kamar department, ko kuma kana da wayannan kind of structure a network ɗinka, kana da IP surveillance systems wanda security unit suke monitor nasu, sai ka ba su network nasu separate, but amma akan network ɗinka. Wanda yake cikin wani network, kamar yanzu wannan VLAN 10 ba zai iya associating da wannan VLAN ɗin ba, za ka iya sa security, but amma they are all on the same network akan wajen. Kowa traffic ɗin shi will go to his network ne, ba wanda zai je wani. So haka vulnerability da kuma intrusion da sauransu, ka riga ka rage wannan ƙarfin abun akan network ɗinka. Kaga akwai VLAN 50, VLAN 60, VLAN 10, VLAN 20, VLAN 30, VLAN 40. Wannan wireless VLAN ne, wannan VoIP, voice over IP protocol. Sannan kuma kana da network da yake da system zaka, sannan kana da web server and other servers naka. To za ka iya wannan. So yanzu za mu yi ƙoƙari mu ga ko za mu iya yin wannan a wannan zangon da muke so. Yanzu za mu ɗauko devices, let's say devices ne za mu ɗauko su mu sassaka su, example, mu gani ko za su yi mana aikin nan. Ba dole sai mu sassaka wayannan particular abubuwan ba, amma mu san cewa something like this is achievable akan network. So Allah ya sa mu ga abin da za mu yi. So yanzu mu koma abun nan namu, which is packet tracer. Sannan tunda kowa ya riga ya san what is packet tracer, mun riga mun yi bayanin packet tracer and then how we use packet tracer. So yanzu what to do shine mu je mu nemi switch that is on layer 3, switch that can be able to handle task namu ko. So bari mu ga wannan switch mu gani ko yana da capacity ɗin da zai iya mana wannan, because babban switch ne wannan. Mu ga in zai iya mana, to shikenan, sai mu ce eh, la ba'asa, za mu yi amfani da wannan switch. So mu bar shi haka, mu nemo kuma wani mu gani.